أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقراب فريد دهري على الإطلاق هاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم إنياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم أهلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 40 daidai a cikin rimahu na Shomar Futi. Allah as'alu bi an yaj'ala min bahri ulumihi wa an nagamisa min ulumihi wa taqawahu wa zuhdahu wa wara'uhu bijahi rasulullah. Jiya muna magana akan masail, matsaloli na alkitabu wa sunnatu wal ijma'u. Ijma'i ya fito ne bayan tafiyan sahabbai akan kwance wal ijtihadu nake son ce. Ijtihadi ya fito ne bayan rashin nassi. In ba nassi shine ijtihadi yake fita, ko nassi a yi istinbadi a fitar da wani abu wanda zai tabbatar da hukunci. Ya ce wa min huna, daga nan ne ta'alamu za ka sani anna ba'da ma yudda ilima, wasu shashin wanda suke da'awan ilimi, wa huwa ma a da'awahu, da shi da da'awansa yadda yi yana da'awa anna kullum man halafa ba'du a qawalil mujtahid min aimatul mujtahidina, yana da'awa cewa duk wanda ya saba da maganan ɗaya daga cikin mujtahidai daga cikin malaman masu ijtihadi, anna muhalafatu sabawansa liba'di aqwali zalikal mujtahidu, wai saboda ya saba wanda ya in ya saba wa maganan wani mujtahidi ma'asiyatun, sabo ne. Haka waɗansu suke riyawa. Wa'annan muhalafarsa wai sabawansa ma ta harju an mazhabi zalikal mujtahid, wai ya fitar da mutum daga mazhaban wannan mujtahidin. Jahilun amal basiratu, duk wanda yayi wannan magana jahili ya makance.
Basirarsa ba ta kallo. Wa bayanan zalika, abin da ya kawo wannan bayanin, anna Umar radiyallahu ta'ala anhu, sayyidina Umaru, ma jalalati qadarihi, tare da girmansa, daukakansa, kaunuhu, kasancewansa baban, shi ƙofa ne na Madina tuttuƙa na masu tsoron Allah, wa kaunuhu muhaddasan, kasancewansa wanda Allah yake masa magana, bi fatar dali almuhmala, shine kama shaida lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah ya shaida a kansa, bima zakarna, inna fi kulli ummatin muhaddisuna wa in yakun fi ummati fa Umaru minhu, shine maganar. Wa kaunu mujarradan, da kasancewarsa mujarradi ne, lam yadma anna qalbuhu bi ra'yihi, zuciyarsa ba mujarradan, gashi kasancewar shi sayyidina Umaru da irin matsayinsa, ga irin title din da yake, wa kaunu mujarradan lan yadma anna qalbuhu bi ra'yihi, shi kansa bai samu natsuwa akan ra'ayinsa ba, shi sayyidina Umaru kenan. Wajtihadihi, da ijtihadinsa, domin hukuncinsa na farko na iza na shiga Sham saboda da bala'in da ya faru a cikin Sham na annoba, ijtihadi ya ce to fa kaifa, ta yaya, bi zami za'imin ya za mu za'imun, wani mai riyawa zai riya, lijahilihi, saboda jahilcinsa, bima alaihi al-ijtihad wal mujtahidun, wai ijtihadin sa ne wadatar da shi ko ijtihadi masu ijtihadi. A ce Allah ya juza li ahadin, a ce ba wanda ya halatta, iza qallada ahadan, idan wani taqalidi wa ɗaya, an ya kharuja an ba'da aqwalihi abadan, ya fita daga shashin zancen sahara abada. Wajen dalili, wajen dalilin annahu la yadma'anna qalbuhu, zuciyarsa ba ta samun natsuwa, fi ma yarahu, zuciyarsa ba ta samu natsuwa ba, shi sai na Umaru, fi ma yarahu, cikin abin da yake gani, annahu lamma wajada nassa, amma da ya samu nassi shikenan sai ya zamo ya fahimci abin da tun daga nassi ya zo daga wajen sayyidina Abdurrahman bin Aufin. Amma kafin nan bayi da nassi, ijtihadinsa ne. Da nassin ya zo wajen Abdurrahman bin Aufin, walima, sai gane anna ijtihadahu, ijtihadinsa kana muwafiqan lil hukumi, sai ya zamo ya dace da hukuncin da manzo Allah ya yi. Daga wannan lokacin hamadallaha ta'ala lizalika, sai gode wa Allah. Wa qad kana Abu Ubaidata, shi kuma lokacin Abu Ubaidata aminu hazil umma, shine amincaccen wannan al'umma gaba ɗaya. Wa man wafaqahu, da wanda suka dace da shi, an kara zalika Allah Umaru, sun yi inkari wa sayyidina Umaru, su ma ba su san abun ba. Wa atabu alaihi, ya zargi sayyidina Umaru akan zai fita daga Sham saboda annoba na cikin garin. Lima yara, saboda abin da yake gani, anna sawaba ma ra'a, dacewa shine abin da yake gani. Faqala Umaru, sai na Umaru ya ce, lau gairuka qala ya Abu Ubaida, ina ma wani ne ba kai ne ka faɗi wannan kalma ba. Kullu wahidin minhuma, dukkansu ankara alal akhara, ya yi inkari wa sayyidina Umaru, Sayyidina Umar shi ma ya masa inkari. Lama qama inda kullu minhuma min dalili, lima qama, saboda kowa abin da yake gani dalilinsa kenan. Ala sihhati da'awahu, Kowa akan ingancin abin da ya faɗa daidai ne, husn manhahu, da kyawawan manufansa, zannan, amma a zato, la qad'an, ba qad'i ba, hatta ja alhabaru laqini, sai da mai raba mai yaƙini ya zo da hukunci, faraja ilaihi kulla, da Abu Ubaidatan da Sayyidina Umaru sai suka dawo kan asalin wajen sawabi, shine da Abdurrahman bin Auf ya kawo dalili kenan. Wazahara, sai ya bayyana, man kana musiban, wanda ya dace, fi ijtihadi, a cikin ijtihadinsa, wa man kana mukhdiyan, da wanda kuma yake yayi kuskure cikin ijtihadinsa. Walau lam yajidu, da ba su samu inda Abdurrahman ilman, da ba su samu ilimi a wajen Abdurrahman bin Aufin ba, min zalika, da na wannan hukuncin, labaƙi sabu masturan, da ainihin dacewan ya zamo a ɓoye ne, amma haka za ta fi a ce abu bai ga abin da ya faɗa, Abdurrahman, Imam Sayyidina Umara ga abin da ya faɗa, dukkansu kuma suna daga cikin mubashiru na bil jannati. Wal musibu majhulan, da mai dacewan zai zama majhuli ne ila yawmil qiyamati, har ranar tashin kiyama. Wai za ba'asal khala'iqu, idan aka turo da halitta, wasu taqarrar mu'minina fil jannati, mu'minai suka tabbata a gidan aljanna, adal musibu ajraini, to za a ba wa wanda ya dace a cikin hukunci lada biyu. Akhirul ijtihadi, ajarul ijtihadi, wato mai hukunci da ya dace za a yi masa, za a ba shi lada biyu, ladan ijtihadin sa 50 da'i lokacin fara aiki, wa ajarul isabati, ladan dacewansa fi intihai, lokacin da aikinsa ya kai ƙarshe. Wa adal mutsi wa ajaran, shi kuma mai kuskure za a ba shi ajaran wahidan, lada ɗaya, la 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 ko li ijtihadi, saboda ijtihadin sa fi dalabil haqqi, wajen neman ya fahimci gaskiya, wa bazli wasa, da kuma ƙoƙarin da yayi ya nuna ƙoƙarin da zai iya yi. Waya fa an haɗi ahu, za a masa haƙuri, za a yafe masa kuskurensa, liƙauli sallallahu alaihi sallama, saboda faɗin manzala, manijtahada, wanda ya ijtihadi, wa asaba, ya samu ya dace, falahu ajrani, yana da lada biyu. Man ijtahada, wanda ya kuskure, wa ahda, wa man ijtahada, wanda ya ijtihadi, wa ahda, ya kuskure, falahu ajrun wahidin, yana da lada ɗaya. Kaga shi wannan ijtihadin na in kuskure kai, to ijtihadin neman sanin gaskiyan shine ake baka lada. Wancan kuma ijtihadin ka na neman sanin lada da kuma dacewanka akan na neman sanin na iliminka da dacewanka. Allah ka ba mu dacewa. Unzur ya akhi, dan uwa ka lura, rahimanallahu, Allah ya mana rahama, wa iyaka da kai. Kaifa alimna annabi al-ma'sumi, ya muka yi muka gane annabi ma'asumi? Annal mujtahidina, su mujtahidai, yasibuna wa yakhtawuna, suna dacewa kuma suna yin kuskure. Walam yakhussu hadan bi wahid minhum, ba wanda aka kadaitar da shi da barin kuskure ko da ɗaya daga cikinsu, zai dace zai kuskure, amma annabi ba a ce ya dace ko a'a, duk kullum annabi a dacewa yake. Saboda haka Kaga wannan akwai zato, akwai zanni a ciki, amma wancan babu maganan zanno. Wala yuzkar lana, ba ambata mana ba, annal Imam al-fulani wani huwa musibun fi kulli nazilatin, duk wani hukunci shi ya faɗa kawai daidai ne, babu wanda aka faɗa masa haka. Fa bi hadha nazaru, saboda wannan ganin, ta'alamu yaqinan, mutum da ya sani a yaqini, annahu la ajhalu mimman ta'assaba bi hawahu, babu wanda ya fi jahilci fiye da mutumin da ya ta'assubi saboda son zuciyarsa, libabil aima, a ce ga wani yana faɗa amma komi ya faɗa daidai ne, a wannan babu shi. Shi yasa Imam Maliku yake faɗa, kullun yasibu ya khadau illa sahibu hadha al-qabri. Kowa zai iya kuskure, zai iya dacewa, sai dai in wanda yake wannan kabarin ne, shine manzo Allah, shine gabaki ɗaya duk maganansa babu kuskure ciki, duk abin da ya faɗa dacewa ne. Wadda wujubu atba'i man lam yujib Allahu ala ahadan atba'u bi hususiyati. Saboda haka duk wanda yake da'awan cewa dole ne sai dai ka bi Maliku kawai, ko dole ne sai dai ka bi Shafi, ko dole ne sai dai ka bi Hanafi, ko dole ne sai dai ka bi Hanbali, ya ce wannan gabaki ɗaya Allah bai ce a bi a ce dole sai ka bi wani shi kadai ba. Falta haƙa jahili, ya riskar da abin ne saboda jahilcinsa a tunaninsa, bil ahsari na amalan, saboda ahsari na amalan aikinsa ya gurɓace. Allazina dalla sa'yun fi hayati duniya, su ne wanda rayuwarsu ta ɓaci, dalla sa'yun, aikinsu ya ɓaci, fi hayati duniya, a rayuwar duniya. Wa hum yusibuna annahum yahsabuna annahum yusinuna suna, su ne wanda suke zaton aikin da suke yi suna aiki ne mai kyau, amma suna ɗora mutane ne akan keken bera. Unzur, ka duba, kaifa lan yasib aminu hazil umma Abu Ubaidata bin Jarrah. Ya Abu Ubaidata bin Jarrah inda gaske ne bai dace akan abin da yi ba. Eh, bai dace akan abin da yi ba inda hankali. Gashi ahada ashara mubashirin bil jannati, yana daga cikin ɗaya daga cikin 10 wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa bishara da aljanna, radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi fi hadhihi nazilati. Namu kuma namu da shi a cikin irin wannan hukuncin. Laula wujudun nassi, ba dan samuwan nassi da ya zo daga manzo Allah ba, ba da ikhtilafi fiha, bayan wannan sabanin da aka samu na sai na Umaru da shi, na baqiyal musibu fi majhulan ila yawmil qiyamati. Da sayyidina Abdurrahman bin Auf bai kawo nassi ba, to da za ce shi Abu Ubaida bin Jarrah ya ce shigan ai shigan bai kamata a gudu ba. Shi kuma sayyidina Umaru ya ce shi kuma shigan ya kamata a fita a gudu daga cikin bala'i. Ya ce to da abin zai zama majahulan ila yawmil qiyamati, saboda zuwan Abdurrahman ibn Auf sai Allah ya warware wannan hukuncin. Wai za alimta, idan ka sani, anna haza, wannan jara fi haƙƙi kulli imamin, wannan yana gudana cikin haƙƙin kowane shugaba min a'immatul mujtahidina, daga shugabanni masu ijtihadi, sahula alaika insha Allah, lamarin zai maka sauƙi na al'amarin taswiyatu bainahum, Da ka daidaita su, za ka daidaita tsakaninsu. Wane zai dace zai iya kuskure, wane shi ma zai iya dacewa zai iya kuskure, wane ma zai iya dacewa zai iya kuskure. Amma wanda ba kuskure wajensa shine taraktun fikum isnani ko sakalaini, shine alqur'anu wa itrati ko wa sunnati. Wa ba'da zalika, bayan wannan, tadalibu min alkitabi wa sunnati, zaka nema daga cikin alqur'ani ko sunna ma tastadillu bihi ala al-itimadi, abin da zaka kafa dalili da shi wajen dogaro, alal qawli allazi turidu ta'budu bihi, akan maganan da kake neman kai ibada da shi, litukhrija an taqalidi, dan ka fita daga barin taqalidi, ya zamo ka san yanda abin yake. In ahalaka Allah ta'ala lizalika, in ahalaka Allah ta'ala lizalika, in kai mai ahalin wannan ne, yawa ba kowa ne zai ɗauko ƙur'ani ya ce zai kafa dalili da shi ba, sai in kai ahalin haka ne, yawa ka san abun, ka fahimci abubuwan da ake nufi. Fata da ila saubi sawabi, sai Allah tun fatu da kenan, sai a shirya da kai zuwa dacewan samun dacewa insha Allah ta'ala. Wa in lam tanal zalika, idan baka san haka ba, li adamul ahliyati, kai ba ahalin haka ba kenan. Tuslam, ka miƙa wuya min wazaril intiqasil aimatul muslimina, daga barin zunubi ɗaukan mutane na takaitar da aimatul muslimina wasu jira bihim, da walakanta su, ka daina. Eh, kar baka san abu ba, kai ba ahalin abu ba ne. Amma yanzu kusan kowa yana fitowa matsayin ahali ne wanda zai yi istinbadi, ya fitar da ya yi ijtihadi, kamar yanzu yadda mafiya yawa yan izala suke faɗa, hum rijalun wa wai misali suna cewa Maliku shi ma namiji ne kamar da suke mazaje. Eh, hum rijalun wa Imam Malik wa rajulun wa hum rijalun, su ma mazaje ne kamar yadda yake Maliku yake namiji, kuma ba haka abin yake ba. Wai za alimta, idan ka gane annal mujtahida, shi mai ijtihadi, qad yusibu, yana dacewa, wa qalla yusibu, kuma yana yin kuskure. Fa alam, ka sani, annal khada, shi kuskuren nan, kad ya ta'addadu, yana yin ta'addudi, wala isabatan, kuma ba yayi kuma ba a samu dacewa ba, kama wa qali Umar bin al-Khattab wa Ammar bin Yasir, kama akwai wani hukunci da ya faru na Sayyidina Umaru bin al-Khattabi da Ammar bin Yasir, amma ba na wannan hukuncin ba, ba na shiga garin bala'i ba. Yawa shi kuma hukuncin ya faru ne hina asabatuhum aljanabatu, lokacin da janaba ta same su, wa hadarati salatu, kuma lokacin sallah ta yi, walaysa indahuma ma'an, ba kuma ruwa tare da su, fata imama ahaduhuma biturabi, sai dai yayi taimama da ƙasa, wa sallah, yayi sallah. Wala akhara, ɗayan kuma ma fa'ala shay'an, bai taimaman ba kuma bai sallah ba. Falamma hadara inda nabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da suka zo wajen manzala, allamahuma, manzala sai nuna musu ga yadda ake, annahu hukumar tayammumi, hukuncin taimama, lil hadas al akbari, ga janaba, ka hukumi fil asgari, kaman hukuncinsa ne cikin al'asgaru wanda bai samu tsarki ba. Wa qad takun isabata, zai yi dace, wala ta ta'addadu, ba zai samu ta'addudi ba, ka hukumi imamatu Amru bin Asi, kaman hukuncin limancin Amru bin Asi, hina amma ashabahu, lokacin da ya yi limanci wa sahabai fi salati, cikin sallah, wa qad ihtalama fi lailatul baridati, yayi mafarki cikin dare mai sanyi, wa hafa ala nafsi min alhalak, sai ji tsoron kar ya mutu, ko ya ji tsoron wani abu zai iya samunsa idan tasala, idan ya yi wanka. Wa kanu fi safarin, kuma suna cikin tafiya ne. Falamma raja'u, da suka dawo, zakaru zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka faɗa wa manzon Allah wannan. Wasalahu nabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya tambaye shi, fa zakara illatu, sai ya faɗa ma manzon Allah illan da yake ji. Wala yunkar nabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah bai masa inkari ba. Wa qad yakunu khata'an, yana iya yiwa kuma kuskure ne, wala ya ta'addadu, kuma babu ta'addudi. Kallazi amara rajulan bi bai'il hamri, kaman wanda ya hori wani da sayan giya, ba da qaulur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bayan manzon Allah ya faɗa lil ma'muri, da wanda ga wanda aka hore shi. Amma alimta, baka sani anna Allah azza wa jalla harramaha, baka san Ubangiji ya haramta giya ba? Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah ya ce innal ladhi harrama shirbuha wa harrama bai'aha, wanda ya haramta shanta shi haramta sayanta. Wa min huna, daga nan imtana ba'dul akabiri, yawanci manyan kabirai manya suka hannu min ulama'i, ga gabarin daga malamai, anil jawabi, gabarin amsa. Wasatarru bi jannatil ulama'i, sai gaba ɗaya saboda wannan hanin da aka na, sai kowa ya koma cikin garkuwan malamai. Ladari, ban sani ba. Wa aksaru minhu, mafiya yawa daga ciki. Wa kana Umar bin al-Khattabi radiyallahu anhu, Umar bin al-Khattabi Allah ya kara masa yarda yana cewa Allahumma inni la ahrimu alayhi min shay'in halaltahu, bazan haramta wani abin da ka haramta ba, bazan halatta, la ahrim, bazan haramta abin da ka halatta ba, wala ahlala lahum shay'an haramtu alaihim, kuma bazan haramta, bazan halalta abin da ka haramta ba. Allah kai shaida, bazan haramta abin da ka halalta ba, kuma Allah ka shaida bazan halalta abin da ka haramta ba. Eh, saboda kaga a nan, saboda abin da suka ce min huna imtana'a ba'dul akabiri, daga cikin manya sai suka hana, min ulama'i, daga cikin malamai, anil jawabi, wastataru bi junnatul ulama'i, sai suka faku a ƙarƙashin garkuwan malamai, sai suka tafi akan wannan. Na'am, fakana alkitabu wa sunnatun, littafin Allah da sunan manzala su ne umdatu sahaba, su ne umda na sahabai fi kulli umurihim, cikin dukkan lamarinsu. Ma daƙa wa jalla, ko abun yayi siriri ko abun yayi girma, la ya kharjuna anhuma qadar zarratin, babu abin da zai fita daga barinsu kadar zarratin, ko da kama ƙwayan zarra ne, sai sun neme shi sun fito da shi cikin Alƙur'ani ko sunan manzo Allah. Sun ma halafa mutabi'una, sai zamo tabi'ai su ma Duk wani abu ba za su yi ijtihadi ba, sai za su fitar da shi ne daga Qur'ani ko hadisin manzo Allah. Wa tabi'u tabi'ina, haka nan tabi'u tabi'una fi zalika, a cikin wannan haka suke tafiya. Fa bazzalu fi mahaju, shikenan sai ya zamo haka kowa ya sani. Warkau fi lujaj, suka hawo jirgin ruwa. Wa qadaw fi tasiri albaida'u, sai suka yanke dajijjika. Wa hajaru fi lahala, suka bar iyalansu. Wal wildan da wa aksaru fi dalibi takrar al-asfari, suka yawaita cikin neman takrar al-asfari, yawan tafiye-tafiye. Wa amalu lahu al-afkara, suka aiwatar da tunani. Wal anzara, da kalle-kalle. Wa zadu ala sahabata, suka ƙara akan sahabbai bitadwinihi, komai suka yi za su rubuta shi fi sahaifi, a cikin takaddu, bil astari, da rubutu sadara sadara, ba da jam'ihim iyahu, bayan sun tattare fil ɗayif afkari, a tunaninsu. Fa awwalu man jamu, farkon wanda suka fara tara abin da yake an rubuta na ilimin kitabi wa sunnati, shine ilimin littafi ko sunna annabi. Wa asbatu la asaha fal asaha, abin da ya inganta aka inganta da shi. Wal aqawa fal aqawa, abin da ya ƙarfafa aka ƙarfafa da shi. Suma ra'au, sannan sai suka ga an yi dawwanu li ahli asarhim, a zamaninsu su rubuta wa mutanen zamaninsu abin da ya zo daga manzala, daga sahabai, daga tabi'u, daga tabi'u tabi'ina. Na'am, wa man yati ba'dahum, da wanda su zo bayan sahabai, mimman la yusawihim, wanda ba su yi daidai da na farkon ba. Akwai aqwalul ulama'i, zantukan malamai, wa ara'uhum, da kuma ra'ayoyinsu, furu'an na far'i, mujarradatan, kowane an yi shi mujarradi, musnadatan, yana da musnadi, mustanbidatun, wanda aka istinbadi min tilkal usuli, daga wannan Qur'ani da hadisi manzo Allah. Tasilan, an yi haka ne saboda sauƙaƙawa liɗɗullabi, ga ɗalibai irinmu, wal hufazu, da kuma hafizai. Wa mimma qama bizalika, wanda suka fara yin wannan, al'aimatul arba, su ne ayyuma al'arba guda huɗu, radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya saka musu alheri. Mutaharina, suna mai rairaye kullu tari, dukkan rairaye abu, lissawabi, wajen dacewa ga yadda abu yake. Mutamidina, suna masu itimadi ala sunnati wal kitabi, akan sunna da alqur'ani. Mutarifina bil ajazi, amma suna faɗan abin da suka iya ganewa kenan. Fi hazal babi, a wannan babin, gairi wasiqina bi anfusihim, ba wai abin da na faɗa in baka yadda ba to ka fita. Eh, abin da na faɗa nawa ne gaskiya, naka ba gaskiya ba ne, ba haka suka yi ba. Wala mashuri'ina li ghairihim, kuma ba su tilasta dole kai ma ka zo kai ga abin da nabi ba. Li'anna al-baba ta shari'a, domin ƙofa na shari'a masdudu, an toshe. Wa zannal mudda'i, wanda wa zannal mudda'i, mai dawa sai ya zaci a siƙa bihi, wato siƙa ne wajen kamawa da shi, au bi gairihi, ko wa zannal mudda'i, mai dawa sai ya zato a siƙatu bihi, shi siƙa a wajensa, au bi gairihi, in ba da shi ba, mardudun, amayar.
Eh, duk wanda bai bi maganan da na faɗa ba, to ma anzalallahu alaihi min sultani. Fa zahaba kullu wahidin minhum, kowa sai ya tafi ila mazhabin ra'ayi, ya tafi a mazhabar ra'ayi annahu alhaqu, shine gaskiya, wata haƙuƙi da tabbata. Wana ha kullu minhum man hazanni, kowa sai tafi ta ɓangaren zato, inna huwa wajahu, shine fuska, wa tariqu kuma shine hanya. Li'anna al-mujtahida, domin mujtahidi, la yuqallidu ghayrahu, bayan taqalidi wa wani. Eh, fakana kulla, sai kowa ya kasance wal wajhu wahidun, ko wani sai zan fuskan ɗaya ne. Fakana ikhtilafuhum, sai zamo ikhtilafin da ake samu a tsakanin mujtahidai tahriran, rairaya ne, wajtihadan, da ijtihadi, lam tira'an, ba jayayya ba ne, wala ina da ma kuma tashin karan hanci ba ne, na nuna na isa. Farkullu, dukkansu rabbaniyun, masu raino ne, sunniyun, masu min sunna manzala ne, adlun, adalai ne, mardiyun, yardaddu ne. Allah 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 ya sa ka da alkhairi. Eh, ka gani, ba su yi abu dan jayayya ko dan nuna isa, dan a'a, kowa ya yi ne dan zatin Allah. Eh, saboda haka Maliku zai kawo abin da ya kawo, Asbagu zai kawo, Sununu zai kawo, kowa ya kawo fahimtansa. Amma Maliku ba zai ce duk bar naku ku bi ne ba, tunda ni ne malaminku. Babu. Kowa sai a bar shi a kujerarsa, amma Maliku ba zai tashi a kan nashi ba. Shi ma wannan Asbagu ko Ibnu Qasim ko Sununu ko Ibnu Sha'ban ko Ibnu Ramadan, duk gabaki ɗaya ba wanda zai tashi a kan kujerarsa. Kowa zai tafi akan haka. Amma an gane abin yana raino ne, wani gurin da wannan hukuncin za su riƙe su rayu, saboda tsanani ya musu yawa, sai an ci kare a garin a rayu. In ka ɗauka garin da dole mai cin rago sai an yanka, ba daidai da wanda zai ci kare ko da ba yanka ba ne. Kuma hali ne da guri, domin abin yana riska ne, mutum ya zamo ya ci mushi, ya ci jaki, ya ci duk. Eh, wannan kaga ashe larura ce take sanya abun. To kuma akwai wanda hukuncinsa kenan na wannan larura. La yastankafu ahadan minhum, ba wanda ya tilasta an yi raja la akhi fi sawabi, ya ce a ka bar naka ka dawo nawa ne daidai. Wala yuhabihi aidan, ba wanda ya so da shi an yi tabiya wa Allah zani, ya bi shi akan zato, wala tiyabi, babu wanda kuma za a yi musu da shi. Falam yakun ikhtilafuhum, ikhtilafin wayannan bayan Allah bai kasance ba, illa liktilafamim, sai dai ikhtilafi ne na fahimtansu, fahimtar da suka yi ne kowa ya samu ana fi tawilin kitabi wa tafsiri, cikin tawilin littafin da tafsirinsa. Kaga Allah yana cewa idza qumtu ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum wa arjulikum wamsahu bi ru'usikum, wa shafa kanku, wa arjulikum, kaga wa arjulikum da kisira, ba wa arjulukum, wa in wa arjulakum ne da fata. Famsau idza qumtu ila salati faghsilu wujuhakum wa arjulakum kenan.
To famsau bi ru'usikum, bi ru'usi, bi ru'usi ba ɗin nan shine ya ce shafan kafan, to a shafa shafan kan, to kafa ma a shafa, shine bi ru'usikum wa arjilikum. Amma bi ru'usikum wa arjilakum wanke kafa ne. Sai zama wawu din wawul adafi ne, sai zama wa arjilakum istinafi, ba wa arjilikum da kisra, kuma duk sun zo da kisran da fata. To akwai irin fahimta. To in kai ba ahalin abun ba ne, ka bar masu ahalin kawai. Akwai zaman lafiya cikin haka. Waqtilaf itla'ihim, da sabanin itla'insu fi tasihil hadisi, cikin hadisi ya inganta, wata hariri da rairaye hadisin. Waqtilafu nazarihim, da yin ittilafi na dubansu fi tafri'il hukumi, cikin far'in hukunci, wata ƙariri da taƙaririnsa. Wala matsalaba lil kulli, babu abin nema na kowa ilsibahu sawabi, abin da kowa yake so ya bayyana abin da Allah ya ganar da shi ne. Wai sabatal haƙi, kuma yana neman abin ya zamo abin da na faɗa shine gaskiya, amma ba zan gaya maka dole shine gaskiya ba. Li'anna kulla wahidin, domin kowane mutum ɗaya, amila bima tarjihu indahu, yi zai aiki ne da abin da ya zamo rajihi a wajensa. Li yu'amila bihi rabbahu, dan ya bi ubangijinsa da abin da yake kai. Ala basiratun, ala basira fi duniya, a duniya, wa yahajju bihi inda rabbi, kuma Allah ya kafa dalili a wajen ubangijinsa fil uquba a lahira. Li'anna su'ala, domin tambayan da Allah zai, wal hisaba, da hisabin da Allah zai, min wara'i haza kullu, daga bayan sai an yi aikin ne tukuna za a yi maka hisabi. Anil ilimi, akan iliminka, wal amalu, da aikinka, wala wifaqin, wajen dacewa, wal khilafin, ko wajen saɓani. Wa ma ilim tasawihim, amma ilimi na daidaituwansu, fi isabati sawabi, cikin dacewan samun lada, aw afdaliyatun ba'dihim, ko wani ya fi wani ala ba'din, fa fi ilmin lahi, wannan a cikin ilimin Allah ne. Maliku ya fi Shafi, ko Shafi ya fi Hambali, ko Hambali ya fi Abu Hanifa, wannan ilimin Allah ne. Wala ta ƙiƙan, babu wanda ya ce ga wanda ya fi wani a cikinsu. Walaisa, babu wani ilata haƙiƙi zalika min dariƙin wanda ya ce a ai mazhaba shugabanmu shi ne. Bal alkullu adalun, dukkan su adilai ne. Rillal ma'amuri, yarda an yarda da abin da kuma suke umarni. Wal kullu, kowa, abdun muti'un, bawa ne mai bin Allah, mujtahidun, mai ƙoƙari, fi mardati sayyidihi, dan neman Allah ya yarda da shi. Sa'a fi takhlis, ya munana cikin takhlisi nafsahu, wato wajen mutum ya zaɓe kansa ya ce a shi ne gayar mudda'i, ba mai da'awa ba, littashari'il jadidi, wajen cewa to zai kawo wani hanya daban ba haka ba. Wala da'in, babu mai da'awa illa mashabun wa wajibun akidun ne ce. Wala da'in, ba mai da'awa illa masabi, ba mai da'awa wanda zai ce mazhaba ta ce wajibi kuma a ƙarfafa dole.
Ma'azallahi, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye su, an yadda ila zalika, mutum ya kira zuwa ga haka, litabrihin kullum min zalika, saboda ba wanda ya hakan. Kama sayati bayanuhu, kamar yadda bayani zai zo fi hazal fasli, a wannan fasali insha Allah ta'ala, in Allah ya so. Wasu ya fi tabrul Imam Malik min zalika. Imam Malik zai fara kuɓutar da kansa, li'annal mahadi amarahu, domin mashimfiɗan aikin horonsa an ya jima'a mazhabuhu, ya tara mazhabansa fi kitabi, a cikin littafi, lihamal nasu alaihi, dan ya ɗora mutane akan haka. Faƙal lahu Maliku, sai Maliku ya ce, ashabu Rasulullahi tafarraqu li'anna al-mahdiyu ko amarahu, ya hore shi an yajma mazhabu fi kitabi, ya tara mazhabarsa a cikin littafi ɗaya, li amalun nasu alaihi, dan ya koyawa mutane. Faqala Maliku, sai Maliku ya ce, ashabu Rasulullahi tafarraqu fil biladi, ai sahabban manzala sun rarrabu a garuruka, wa akhazu ahla kulli nahiyatin amman wasala ilayhi, kuma duk garurukan da suka je to kowa ya karɓi irin abin da Rasulullahi ya je musu da shi. Amma wasala ilayhi fada nasu wa ma alayhi, ka bar mutane da abin da suka samu, abin da Mahdi, abin da Imam Maliku ya faɗa kenan. Saboda haka za mu tsaya nan. Ko haka ne? Barin gani. Yana da yawa. Yana da yawa. Za mu koma daga kan Maliku ne. Nan zai karatun minti 30 fiye ma. Sa kawai. Za mu yi bayani akan farkon insha Allah. Allah ya dace da mu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Za mu koma daga kan maganar Maliku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima gulik wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi miqdar al-azim wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah wa ala rasim sayyidina Abu Bakr as-Siddiq. Nas'aluhu subhanahu wa ta'ala an yahtim lana bis sa'adati wal khairi wal amni. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillah. Fatiha.